Ka gane? Kazar da take kwana kan ɗaki a Kano, idan ka kai ta cikin Gumau, in ta ga kan ɗaki, kan ɗaki za ta kwana. Yanda ya kama da mulkin jihar Kano, in ka bashi Najeriya ma haka zai yi.
Eh, amma dai ko ba komai al'umma suna da kyakkyawan zaton za a samu ci gaba a yankin arewa.
Irin na Buhari, mutane kawai kuna kallo gadan-gadan mun tafi rami, ko kuma a ce biyayya, wace irin biyayya? Kwana-kwanan nan ba aka taho wata dambarwa, wai kawai ya waye gari ya tashi ya sha kokon shi da kosan shi ta mai daidai, wai a cire sakataren gwamnati, bayan ga wanda aka kama da shinkafar gwamnati, wanda gwamna ya yi rantsuwa ya ce duk wanda ya kama da wannan kayan na al'umma ba zai bar shi ba. Amma saboda biyayya mai gida, to ka an sa a lahira. An shekara guda ana cirewa kowace karamar hukuma naira miliyan 10 10, kuɗi kusan naira biliyan 5. Ka buɗe bakin ka ce baka sani ba, an kasa bincika. Ka yi jadawalin yara 1000 za ka kai su ƙasashen waje karatu, an kai 400, baka san inda aka yi da kuɗin 600. In kai ka ga wata mafita a cikin wannan tsarin da ake ciki, to kai ka ganta, ni ban ganta ba.
Dambarwa na ci gaba da kunno kai musamman ma a siyasar Kano. Wannan na ɗaya daga cikin dambarwar da ake ci gaba da toyawa musamman ma a jihar Kano, inda tuni wannan bawan Allah wanda kuke jin an yi hira da shi a yanzu na ɗaya daga cikin mutanen da suke zargin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da karkatar da musamman ma wasu kayan abin da ya shafi gwamnati, inda yake magana cewa to in ba shi ba biyayyar da Abba Kabir Yusuf na ɗaya daga cikin abin da yake magana akan cewa ka iya kai Kano ga wani hali na ha'ula'i. Wannan dai na zuwa ne tun bayan lokacin da ake ganin cewa dambarwar siyasa na ƙara ƙamari a jihar Kano. Wannan dai rikici na cikin gida da ke faruwa musamman ma inda ake kallon cewa bai rasa nasaba da wato adawa da jam'iyyar APC ke yi da ita tun bayan lokacin da ta yi rashin nasara a tsakanin jam'iyyar NNPP da APC. Yanzu dai jam'iyyar NNPP ita ke mulkin Kano, wanda hakan yake nuna cewa jam'iyyar APC ita ce ke adawa a jihar Kano. To sai dai kullum adawar jihar Kano ƙara canza salo take, inda ake duba da irin yadda ake samun ƙalubale a tsakanin jam'iyyar NNPP ɗin da APC. A faruwa sai an ji jam'iyyar APC ta hito ta tona asiri a kan shi, wanda kuma suke ganin cewa wannan abun bai rasa nasaba da shaci faɗi da kuma wato adawa ta siyasa. Adawar dai siyasa da ke faruwa musamman ma a jihar Kano a kullum tana ƙara ƙamari ne idan aka yi duba da tsakanin ɓangarorin biyu, kowanne jira yake ya ga abin da ɗan uwan shi ya yi wanda zai hito ya zo ya faɗe shi. Ana dai ganin cewa wannan dambarwa idan ta ci gaba da tafiya a haka, to siyasar Kano ka iya shiga wata hali. Abdullahi Umar Ganduje da shi da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ana kallon cewa su ne manya-manyan jigajigai a jam'iyyu, musamman ma jam'iyyar APC da jam'iyyar NNPP, wa'inda ake ganin su ne manya kuma su ne jigajigai a Kano. Ana ganin dai rashin zaman lafiya ko kuma rashin ga maciji da ba a yi da juna a tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Kwankwaso shi ne ke kawo wannan rikici na siyasa da kuma adawar siyasa a tsakani. To abin jira a gani shi ne ko wane ne zai iya zuwa ya Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.